Kamar me ga mu a wannan ma'aikata ta kula da ayyukan jin kai ta jihar Zamfara. Me yake faruwa a wannan ma'aikata a wannan rana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato ana rabawa jama'a community community na gari gari waɗannan kayan azumi, abinda muke kiran shi Ramadan package, wanda yake wata kungiya ce wadda ka wannan taimako wata shekara sukan shigo ta ga cewa Zamfara ya dace ta zo nan wurin, don nan ta ga ana yin taimaka ma mutane 'yan gudun hijira da sauran wato mabukata kwarai da gaske. Yasa kuka ga ya dace su ma su zo su kawo nasu tallafi ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To shi ne kaga kowa da kowa, mutane sun yi mutum 1000 ga sunan. Jiya an yi a Tsafe, a Tsafe aka fara. Tsafen ma community, ba Tsafe cikin gari kaɗai ba, da ƙauyukan da duka sun zo a Tsafe sun karɓi irin wannan tallafin. Yau kuma ga sunan Gusau, cikin Gusau da sauran ƙauyuka na wasu wurare, su ma sun zo domin karɓar nasu wannan tallafin, domin su ma su je su amfana da wannan sadaka da aka ba su. Na gaya ma cewa wannan ita ƙungiya ce daga France ma, kowace shekara takan ba da wannan tallafin, tana diba jihohi jihohi da dace da aka ba wannan tallafin.
So menene faɗi tashin ku a cikin tabbatar da nasarar wannan shiri da wannan ƙungiya ta zo yi a matsayin ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ku?
Wato abin da a faɗi tashin mu ko da yaushe, ita kwamishina tamu ta jinƙai, Hajiya Fa'ika Ahmad Marshal, wato ko da yaushe abin da ka so wanda ya kamata ya cancanci a ba wannan tallafin shi za a ba. Ko da yaushe in mun ka ga sunan wani ba shi ba ne, gaskiya ba za mu ba shi ba. Yadda aka yi aka rubuta sunayen nan, waɗanda da cancanci a ba su ne aka ba. Ko da ka zo in sunanka ba ta wannan list ɗin, gaskiya ba za a baka ba. Wannan list ɗin kuma an haɗa shi tare da shugabanni na community, sarakuna da sauran muƙarrabansu, tare da su aka yi wannan suka turo muna. Mu iyakanmu mu ba waɗanda cancanci mu ba su.
Me kiran ku ga su waɗanda suke amfani?
A kafin zuwa ga kira, a za mu so mu san waɗanda suke amfana da wannan tallafin, shin 'yan gudun hijira ne ko mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi ko duka ne?
Akwai 'yan gudun hijira, sannan kuma akwai mabukata, wato waɗanda da ƙaramin ƙarfi.
Ya magana adadin kayan da ake wasu da kuma nau'o'insa?
Eh to, abinda ake ciki, akwai a ciki akwai shinkafa da wake da masara da shuga da dai sauran abubuwa, duk abin da suka ya kusan abu guda 10, har da itacen da za su dafa wannan abincin akwai shi a ciki, su gishiri, su albasa, su gyaɗa, su manja da man gyaɗa, duk akwai su a ciki, wanda yake da mutum ya ɗauka ta ya ɗaya zai yi aza sanwa domin ya sa, insha Allahu kamin a sha ruwa ya sarrafa nashi.
Menene kiran ma'aikatar jin kai ga su waɗanda suke amfana da wannan tallafi?
Well, abinda muke abin nan kira su gare su inda na amfana da wannan, da Allah su yi amfani da abin da aka ba su. Wannan ko sun ce sai da shi, wala sai sun nemo shi. Saboda haka duk wanda an ka ba ya je ya amfana, ya tsaya ya amfana da abin da aka ba shi. Insha Allah zai rage mai raɗaɗi.
The Permanent Secretary, Ministry of Humanitarian
An ba ni manja, an ba ni mai, kuma an ba ni kaya ga su can.
To me za ki ci a dangane da wannan tallafin?
Alhamdulillah, na gode ma Allah, Allah ya saka alkhairin Allah kuma shi ƙara buɗi. Allah ya maimaita mana.
Ita gwamnatin jiha da al'ummar da sun ka samar da abin, me za ki ce gare su?
Allah Ubangiji ya taimake ta ya ƙara mata matsayi.
Ai kai, to mi da mi aka baki?
An ba mu mayuka da kaya da itatuwa.
To me za ki ce dangane da wannan tallafin?
Allah mu cewa mun gode, Allah ya saka musu da alheri, masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su.
Ita gwamnatin jiha?
Ita ma mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara musu ɗaukaka.
To wata ta ɗan taho yana.
Daga garin Rijiya.
To me aka baki?
An bani abin alheri, kuma don haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mata da alheri. Allah ya biya.
To a ci zo a yi da ke.